Sai ku shiga manhaja ta YouTube, ku rubuta Sa'a Dai TV, ku yi mana subscribe, ku taɓa ƙararrawa. Wannan zai ba ku damar samun kallon fina-finanmu da zarar mun ɗora su.
To ai ma ya kusa ƙarewa. Wannan duka na nawa ne? 300. To shi kenan, duba mun shi kawai. Zuba. Ki ganni ba ne, zuba mun shi kawai. Ya kawo 800. Wajen 800. To shi kenan, sa gyara kawai. Wa kika sanar kafin ki fara sai da abinci a layin nan?
Ba kowa.
Ba ki san mu ne matasan eriyan nan ba. To shi kenan kawai, sa gyara.
Ina mana ban 1000. Inna lillahi wa inna. Me zan ce da inna na shiga? Me zan ce da inna ina je gida? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yar talaka yar baiwa.
Kuɗi na na shiga uku, 1000 ta. Me zan ce da inna na lillahi.
Salamu alaikum.
Gashi na ai sai ka zauna.
To, ya na iya. Daɗin dai abun dai. To, zauna ki ji.
Kina ji na ko? Yanzu ba wannan ba, gashi na dawo. Abinda nake so da ki. Halin nan naki da na zata duk kin zubar da shi. Abinda yake da akwai ana ta gwagwarmaya ta nema duk saboda ke. Ki haƙuri, komai zai wuce nan gaba da kike kallon ki, yanda kike kallon ki nan gaba sai jikinki kaman ya, saboda daɗin da zan dinga girkawa ina kawo miki, ina girka ki kina ci, za ki sha mamaki. Abinda nake so da ke ko, ki ci gaba da yanzu yanzu ki riƙe wannan. Kina ji ko? Yawwa.
Sannu da zuwa, ya hanya? Kai, ka shigo ma ko ruwa bari in kawo maka ruwa.
Ah, da aka samu barci mana. Yanzu ne abin da nake so da ke. Wato dai akwai maganganu a ƙasa. Wannan da kike gani ina faɗa miki, sa nake gaya miki a matsayina na mijinki. Hankali ki mai biyayya aka ce mace ta yi wa mijinta. Amma dai ba na abu, kawo min ruwan sha.
To, ai kai ne ma da wata magana, ai komai ya wuce.
Wannan matar ta bata canja halinta ba, tana nan kuɗi ya fi ɗan uwa. Wato ita ba za ta yi a juya ta ba sai dai inda kuɗi. Ai ko shi isa nake dagewa in ta neman kuɗin nan kamar rai zai fita. Saboda ita dai halin nan nata in dai ba kuɗi ba, in dai ba akan ta ga abokan rayuwa 'ya'yan banki suna girmawa ba, to baka isa ma ta yi ma biyayya ko ta wani abun nan ba. Ai kuwa to shikenan, na san yadda zan yi ita.
Hello? Eh, ni ce. A'a. A'a. Dan Allah, kar ki gaya wa Hajiya abin da yake faruwa. Kina ji na? Wata alfarma nake nema a gurinki. Naira 20,000 nake so ki ranto mini. Wallahi ba ni da kayan abinci, kayan abinci na duk sun ƙare, gashi har yanzu bai dawo ba. A'a. To, kin san suna da 'yan uba ne. Ni dai dan Allah ki taimaka duk yanda za a yi a samo kuɗin nan naira 20,000. Zan sai kayan abinci, ki taimaka, amma ina roƙon ki dan Allah kar ki gaya wa Hajiya. Na gaya miki kar ki gaya wa Hajiya. Kin ga bashi ba sai kin zo ba, kin san yanzu ba a gidanmu muke ba. Ki bari idan muka koma gidanmu sai ki zo. Kin san yanzu na gaya miki mai gidan ya tafi karɓo, shi ma mai gidansa EFCC sun kama shi. To ban sani ba ko har da shi aka haɗa? Eh. A'a, ba sai kin gaya wa Hajiya ba, kar ki gaya mata abin da yake faruwa, don Allah. Ke dai kawai ki san yadda zaki ki samo mu naira 20,000 ɗin nan, na gaya miki kayan abinci nake so na siya. Na gode, Allah ya bar zumunci.
‘Yar talaka ‘yar baiwa ba duk mutane ba, ‘yar talaka bar kuka.
Hello? Ai na gaya ma kasuwannin ne da yawa. Yanzu haka ma wata kasuwan nake gani. Kasuwa ta fi bakwai sai yawo nake a guri ban gane shagon ba wallahi. Kaga na tsaya daidai gidan man nan, ya so sai ka wuto ka kawo min. Mata. Zo mana. ‘Yan mata, lafiya kike kyakkyawa haka, ki bi kwalta kina tafiya kina ihu kina kuka?
Wallahi wani ne ya ci dambu kuma ya ce in bashi canji, na bashi ya haɗa dai ya tafi.
Subhanallah, ana karɓar duka a garin nan. Yanzu mutum ya ci dambun har na nawa ya ci?
Ya ci na 200 kuma ya ce in bashi canjin 800, na bashi ya haɗa duka ya tafi da shi.
Subhanallah, 1,000 kenan. Kuma yanzu ga ki Allah ya miki diri yadda kika san gwaf kuma yake bi kwalta kina kuka. Da Allah dawo nan. Kinga, ki kwantar da hankalinki. Akan 1,000 sai ki rinka kuka? Ni na aza cewa ma wani abubuwa ne irin na kaji ko kuma wannan. Kin gane? Ki kwantar da hankalinki.
Yanzu mu je can gidana. Kina ji? Ba kowa a ciki. Ki wanka, ki ɗora mana abinci mu ci mu ƙoshi. In ya so kuma sai in sallame ki in baki ko 5,000 ne. Alabashi ki cika bokitin nan da kaza da zabi ki rinka yawo. An fi samun customers. Kin gani yan ba kaji kike siyarwa ba, ba zan iya ci ba.
Ba zan je.
Matsalar ku kenan. Ga ki a haka kamar kin waye. Ga ki daidai son kowa kin wanda ya rasa. Amma ki zo abin da zai faru ma zai faru bai wuce 'yan mintunoni ba.
Ba zan je ba.
Subhanallah. To ki kwantar da hankalinki. In ya so mu je ko ofis ɗina ne. A tsaitsaye harkar nan ba wani abu ba ne ba. Kin gane? Sai in baki ko 3,000 ne.
Ba zan je ba.
Ba za ki ba? Sai dai in baki kuɗi na yanzu 1,000 ki wuce?
Za ka taimaka min a nan, ka taimaka. Ba ka taimaka min ba zan je ko ina.
To gaskiya ba zai yiwu ba. Ha kawai in baki kuɗi ki wuce ba tare da komai ya faru ba.
Wallahi ba zan je ba.
Ha ba da Allah.
Na shiga uku.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Kina ina?
Yaya.
Na'am, ya kike?
Lafiya ƙalau, sannu da zuwa.
Yawwa, ya kike?
Lafiya ƙalau, ka shigo ciki mana.
In me zan shiga yi? Wannan kabarin duba ba. Ki duba ki gani. Duba inda kika bi kika rame kika lalace. Kina samun wayar sakwa?
Idan na kirawo shi wani sa'in ta shiga, wani sa'in kuma ba ta shiga kwata-kwata tun daga ranar da ka zo ɗin nan dai. Har yanzu ban ƙarasa shi a idona ba.
Na riga na gaya miki, kawai ki tattaro kayanki mu tafi. Ba ke ba zama cikin wannan kabarin, wannan walakanci ya isa haka. Dama kuma ba da sani na aka yi ba, da na sani duk ba za a yi haka ba. Domin baki dace da wannan kabarin ba, dubi yadda tsarin gidan nan yake kamar zai rugudo kan mutum. Tattaro kayanki mu tafi. Shiga. Ɗauka, ɗauka. Wannan kabarin da ya ke da shi shike. Ba ke ba wannan kabarin. Ba ka gani. A ce wannan guri kamar wannan, a ce ɗan adam yana rayuwa a ciki. Allah sauke. Wallahi duk laifin ku ne. Da na san haka za a yi, ba zan bari a yi auren nan ba. Ki ɗauko kawai duk abin da kika ga abin nan ki ɗauko mu tafi. Zo mu tafi. Shige gaba mu tafi. Wannan guri ba ki taɓa rayuwa a nan ba. In Allah ya sa in ya zo ya nemi wata matar ba ki ba. Mu je. Kawai shi kenan zo a lalata rayuwar yarinya.
Tashin hankali. Shi sa na ji ka shiru kenan. Dai ta buga ma waya baka ɗaga ba. Ashe kulle gidan kai ka kama gaba. Anya mutumin nan akwai alamun gaskiya a tattare da shi kuwa. Ka zo ka karɓi gida tunda ka ce in baka wata 3, baka wata 6. Na ɗaga ma kafa amma sai in zo karɓar kuɗi in ga gida a rufe. Anya mutumin nan akwai alamun gaskiya a tattare da shi kuwa. Hello. Yawwa, Malam Habu ne mai ba da gidaje. Ba ka ji na? To ai ni na jin ka. Alo?
To ke uwar gida. Kina ina ne? To ina mijinki ba dole in tashe ki daga wata ka'ida ma baccin ba.
Fa da na rana da na dare duk a 1,000.
To yanzu banda abinki komai fa muna da shi.
Wannan 1000 na baki ne saboda yan dabaru ki sanyi wani abu da zaki har ma ajiya wanda ba mun sani ba akwai matan da rage ma kuɗin cefa ne suke. Wannan komai muna da shi fa na baki kawai dan dai abu na ɗinsa. Tabbas gaskiya da yanzu ke wannan yarinyar to yanzu to nawa kike son baki?
2000.
Eh?
To ke ba sai ka tafi.
To ke ce mijin kenan ba ma ke ce matar ba. Ke za ki yanka abin da ake ba abin da nake so a gidana za a yi ba? To shikenan. Gashi. Rama ran baki ka 2000.
Da ya fi maka.
To banda abinki kuma da kika karɓa ma ba sai ki dan yi murmushi irin na soyayya ba da zuciya ta ta taushi to ba wannan ba ma. Kin san ya za a yi?
Sai ka faɗa.
Wasu baƙi zan yi. Gagaruman baƙi. Ya za a yi ai musu abinci special. Mai daɗi ki shirya lemuka. Ko wani lemo da kika taɓa haɗa mun kunne na yi ringa butsi lemon kankana da madara. Ai muna da ragowar madara. Ya za a yi ki haɗa musu wannan lemon mini mai gidana ne. Na tabbatar ya zo ya ji daɗin abincin nan naki. Isha lemon nan zan kwashi. Ya za a yi?
Yanzu ni na yi maka kama da 'yar aiki. Abincin gida ma ya na ƙarasa da shi ballantana ka ɗauko min wasu ƙatti ka ce in musu girki.
Ke? Mai gidan nawa ne karti? Kin sanya nake da shi kuwa? Babban mai gidana fa da abin da nake samu nake baki ne yin miki riga sutura komai a jikinsa nake samu abin da nake so da ke. In ba ki sani ba yanzu tsakanin miji da mata ke kin fi son auren nan fa magabatan mu suka haɗa shi dan mu zauna lafiya. Menene za mu zo mu dinga hayaniya kowa yana ji a dangi ana ta yi da mu kowa na zauna lafiya yanzu ba wannan ba. Ya za a yi yanzu nawa zan baki kimin inda girmamawa da mutunci da biyayya ta sati 2 har su zo su tafi ba wanda ya san me tsakanin mu karki ba da ni a ce ba na iya mata ta turo min dan kwali take gaban goshi. Ya za a yi? Menene abun yi? Eh?
Yanzu dai kai magana za ka iya biya?
Ba ina mijinki kuma sai na biya. Me zai hana zan biya tunda ni ne na nema ya zan yi? Me zan baki?
20,000.
Ha! Ina mijin naki? Wake ba kya kunna rediyo ki dan ji irin wa'azin nan da ake cewa da mace mai yi wa mijinta bizimbura baki yar wata ce, kuma mace mai caja a jihun miji yar wata ce. Baki san ana faɗar wannan ba. Ki ringa tana kina tausasa magana ki ni mijinki ne. Yanzu abin da za a yi zan baki ₦5,000 ki haɗan abincin mai kyau kaza.
Kai ma fa ka san auren nan ba so nake ba haɗa mu aka yi fa. Me aka yi 5,000? In yayi maka to in bai yi maka ba shikenan ga hanya.
To abin da za a yi za ki ci. Ni ban san abin da ya sa su goggo wa'azin da suka yi min sanda aka bani ki sun ce da ni in yi haƙuri da duk abin da za ki min. Ke ma kuma an gaya miki an ciki haƙuri da ni. Kina so zumunci ya lalace? Yanzu zan baki 10,000.
Rana.
Yawwa
Yanzu sai ina. A'a, jiyan da ka sa hulan nan bai yi ba.
A da ki
Ba haka ya kamata ka sa shi ba. Wannan kayan ma duba don Allah. A'a.
To.
Baka ma fesa turare ba tsaya in ɗauko maka.
To. Wannan biyayyar sai a kuɗi za a yi maka? Shi isa billahi lazi la ilaha illa huwa rabin mata ba su yi wasa ba wasu sai sallah sun bi iyaye sun bi mazan su ba su shiga aljanna ba. Ya za ina mijinki baki mun biya bai da na ɗau kuɗi na baki. Shi isa maza suke haukacewa kai ne can buge-buge sai ka samo kaka ashe da walakin gora a miya. Yanzu wannan yarinyar da abin da nake mata ba ta gani ka ce daga bata kuɗi har gyaran hula ake za a samu fesan turare ma na zama ɗan sarki. To Yanzu mutum idan ba shi da abu
Sashen mutane da idanu suke kallo, bar duba rigar wani har kai margwalo. Shi arziki kashi ne.
Sannan kuma abu ɗaya da ya rage. Kar ka kalli wata. Duk wanda kuma ta kalle ka Allah ya isa.
To in ban da abinci a irin wannan murmushin, saurayin murmushin na rasa. Shi yasa wasu sai wa zan kalla ki neman wannan murmushin, ai na zan samu shi. Amma inda zan samu wannan murmushin in ba a nan ba.
To shi kenan, a dawo lafiya.
Ni abin da nake so da ke tun da an riga abun nan ɗinsa komai ya wuce. Yanzu yake abun nan ɗinsa ba wani abu.
Ai komai ya wuce.
To shi kenan, to ba wani abu.
To a dawo lafiya, Allah ya kiyaye hanya, Allah ya dawo min da kai lafiya.
To shi kenan.
‘Yar talaka ‘yar baiwa ba duk mutane ba, ‘yar talaka bar kuka.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Salamu alaikum. Ko ba kowa a gidan ne?
Amin wa alaikum salam.
A'a, ya ina ta faman sallama ne shiru haka.
Ke ce a gidan namu?
Ni ce nan. Ni ce nan.
Amma lallai na ji mamaki.
A, ba dole ba, kina ta faman yi mun abin nan, ba dole kin ce idan ban zo ba inda kike ba ki ƙara zuwa gidana ba, shi yasa na yo tattaki na zo dai yau dai in wuce gori.
To shi kenan, yau ko kin zo kin wuce gori. A yanzu ko mai gidan ya fita ba ku haɗu da shi ba?
A ba mu haɗu ba wallahi.
Kai, amma ko yanzu yanzun nan ya fita.
Wallahi ba mu haɗu ba.
To yau dai nan zaki wuni.
A insha Allah, ai a nan zan wuni, a nan zan wuni mu sha hira.
Lallai kam, yanzu me za a dafa miki?
To, duk abin da ya samu a dafa mana.
A me ke dai zaki faɗi abin da zaki ci. Ai bai kamata in dafa abin da kila ba za ki ji daɗin shi ba, ki faɗi duk abin da kike so za a dafa miki.
Ha, to ina ga a dan mana ya shinkafa da waken da kin san ne.
Ah, na san ki ai, to zo mu je ciki, zo mu je.
Shi za a dafa. To shikenan.
Salamu alaikum. Kina ina ne?
‘Yar talaka ‘yar baiwa.
Ah, ya kuma ka dawo?
To ai ina tafiya ne kawai muna abun nan sai na shafa na ji ban ji wayata ba. Shine dalili.
To, dama ko ina aminiya ta ɗin nan da nake ta gaya maka.
Eh eh.
Yau ita ta zo gidan nan da kanta.
A a a sai muna da babbar bakwa.
Bari in kira ta ku gaisa.
A ya kamata, ya kamata. Kira ta mu gaisa. Ɗan kuɗin mota ma yan bata ina jin rasa ina da ɗan canji sai in bata, sai dai matsalar kuma ina jin ba.
Sai dai za ka ɗan jira ta dan na shiga na samu ta shiga ban ɗaki. Ka ɗan jira ta.
Okay, okay, ta shiga bayi.
Eh.
Kai. Hello, alhajin Allah. Ya to lokaci yayi ko? To dan ba ni minti 2 ina wani uzuri a gida yanzu, minti 2 gani nan zuwa. Eh, ba damuwa, eh, dan yi haƙuri ina zuwa. Kina ji ko? To Alhaji ne ke kiraren wani dan abu muke abun nan ɗinsa. Abun nan ɗin to ina jiran ta.
To ai yanzu za ta fito.
To ba wani abu, ai gashi ina jiran ta. Ka wannan ƙawata ke da matsayi take.
Kai, tun muna ƙanana fa.
Wato ta sha hanya. Kai! Kai gaskiya amma kun riƙe alƙawari. Kuma take kyauce kin taɓa baki taɓa ce min in kai ki gidanta ba?
To ai na taɓa zuwa su.
Ka kin ga yafiya. To Alhaji to ga bari ya haƙuri idan na dawo ba wani abu na ɗinsa.
Yanzu fa za ta fito.
A'a, yana ina?
Ayya, yanzu ko ya fita ake ta mai waya a ofis, sauri yake.
Ayya, kash, ba rabon mu gaisa. Shikenan.
Wallahi to.
Wata rana ma gaisa ko?
What? Haka ne, to mu koma ciki.
To shikenan.
Malam Habu Dillali.
A'a, dakata. Linkafa ta ci gaba. Yanzu Alhaji Habu mai siyan filaye da shi ake kira na.
To, na ji. Alhaji Habu, abin da ya sa na ce ka zo shine maganar cinikin ƙasan nan da muka yi da kai. Na ga ya kamata in kira ka ka zo a yi maganan nan a gama. Ka san yanayi ne ya canza min. Ni ma asara ce ta same ni wanda ban shirya mata ba. Domin akwai yarinyar da ta zo wajena nan neman taimako, daga garin neman taimako ta jaza min ta sa ni asarar da ban taɓa tunanin zan yi ta ba a rayuwata. Kuma na sa an kama su, an yi dukkan wani abu da za a iya yi na bincike a kansu an kasa. Sun ki fito da kuɗin nan.
Yanzu kamfani da can ni karan kaina mai gidan na sun sako ni a gaba. Dole sai na balance ɗin wasu kuɗaɗe kafin dawo da harkar business ɗin. Shi yasa na ce ka zo mai maganar nan. Yanzu ga su nan, ka dai san dai waɗannan, wannan dai a hannunka na siya. Wannan kuma ba a hannunka na siya ba, amma dai da a haɗa a cinikin. Waɗannan kuma su zauna tukunna.
Na gani, Alhaji, gaskiyan magana da zan siyi gurin nan, wannan na jikin kududdufin nan miliyan 1.5, wannan kuma miliyan 2, shine magana gaskiya abin da zan iya siyan wa'annan gurare.
Haba Malam Habu, ya za ka ce miliyan 1.5? Ka tuna fa wannan fa a hannunka na siya. Kuma ka san dai lokacin da na siya da daraja na siya, asara faɗuwa fa ka ban.
To in a guri na ka siya, ka duba halin da al'umma suke ciki yanzu, ba fa kowa ba ta filin nan yake ba, iya neman ta abin da zai ci ya ci da iyalinsa, ba ya ɗauki kuɗi ya je ya sa ƙasa ba. Guraren nan fa in mun gina su yanzu fa ba ma iya ɗauka kuɗin shekara a ba mu, sai dai ka ga an ɗauki na wata 6, na wata 3, har da mai wata 1. A haka muke haƙuri mu gina gurin nan. An siyar min to, in kuma akwai maganar nazari sai ka ƙara shawara.
Amma dai Malam Habu, in kai mun haka ai baka kyauta mun.
Siyan guri sai ka ce mai cinikin makabarta, sama da kwana nawa ana yi. Salamu alaikum.
A ban gane ba.
Eh, tafiya zan yi.
Ka tafi na?
Tafiya zan yi ma.
Haba. To ka tsaya mana ka ɗan ƙara mun ko ya yake. Ya kamata dai ka ƙara mun.
Gaskiya na jikin kududdufin nan sauro ma kaɗai ya ishe ka. In ba irin mu ba wanda zai iya siya kuɗinsa ya gina irin wannan guri. Wannan kuma da na ga ba a can yake ba, ba na siya miliyan 2 ba. Shine gaskiya abin da zan iya siyan su.
To shikenan. Na yadda ban kuɗin.
To yanzu zan je lab a tabbatar min da ingancin gurin nan, in ya so sai mu haɗu washe gari na baka kuɗin ka.
Ban gane ba ka je lan. Malam Habu, wannan ai a wajen ka na siya.
To sai in ɗauki kuɗaɗe na masu yawa ba a tabbatar min da shaidar guri ba, ko ka taki wani abu ne?
Ha, shi ke ba komai.
Ya jima.
Yanayi ne, rayuwa ce. Na gode. Yanzu shi kenan in baka da kuɗi kowa ya dinga yi maka abin da ransa yake so kenan. Yanzu wannan mutumin dillali ne fa, amma yanzu ne ba komai.
Gaskiya ban ji daɗin rashin haɗuwan ku ba. Dan da kin haɗu, da kun haɗu, da kun gaisa kun san juna.
To ya za a yi? Ba komai. Wataran sai a gaisa ai.
To ba matsala. To ga wannan kyawu abun hawa.
To, har da wahala kuma?
Dan da kun haɗu da na san da ya fi haka.
Ba komai. To yanzu ni bari in mazan tafi. Na ga yamma ta kisan na gaya miki ina gidan yayana. Kuma na gaya mishi cewa ba zan kai dare ba, yanzu na ga magariba ta kusa.
Haka
Bari in je daga can.
Ai ke ce da sanyin hali, ni kin ga a gidan nan daidai da girki ma ba zan girka ba ni sai ya biya. Ai mazan nan kina sake musu ba za ki samu sukuni ba da su.
Kai, gaskiya ƙawata baki da tausayi.
Ai maza yanzu ba a sake musu. Ko da kina son shi ma ki nuna a ranki kaman ba kya son shi, shine za ku zauna lafiya.
Ke dai bari, ni yanzu gashi ma abubuwan di suka ni auren nan ma fa da ni gaba ɗaya dai ya fice min da kare wallahi, daga wannan sai wannan. Gaba na gaya miki ba yanzu na gidan yayana ma girman ya gagara a gidan.
To ya za a yi, ai ke ce da sanyin hali, na san ki komai sai ki makale shi a zuciya ta damun ki, amma ni ai na ba za a mun wannan ba.
A ji tsoron Allah fa. To shikenan.
To mu je in saka.
Yanzu ni na tafi.
Malam, ina kuɗi na?
Alhaji, abin da na zo in gaya maka, domin Allah domin annabi, na sha wahala. Kuɗin da ka bani Alhaji, ba wai na yi wasa da shi ba, na je na siyo kaya, normal kaya irin wanda kasuwa tana so. To mun biyo ta fasa ƙwauri. An kama mu, an kama kayan, an zuba mu a sal. Alhaji, sai da na kwana 13 ko haske ban gani. Nan za ka yi turoso, nan za ka yi komi kusa da gurin ba abinci. Alhaji, mun sha wahala.
Dakata, dakata. Duk wannan tatsuniyar da kake mun ba ruwana da ita kuma ban san ta ba. Na baka kuɗi na, ka ce mun kaza, ka ƙi ka damun da kuɗi na yau wajen kimanin wata nawa ka ƙi ka dawo. Dan ma Allah sa ka dawo da kanka ne. Don wallahi da baka dawo da kanka ba ko Wallahi azimin tuni na riga na baza duk inda kake a nemo mun kai a garin nan, kuma wallahi da ka bari na sa an kama ka ko da walakancin da zan maka sai ya fi haka.
Ba guduwa ne ba, ai da tuni ka gani Alhaji, kayan da na siyo da kasuwa take so da kai ma ka yi dariya. To yanzu sun dinka min tara ne na 780,000 ta da kayan miliyan 1.300 na siyo. Yanzu shine na garzayo gurin ka ka bani ko ka ba da wasu kuɗin in hada in je in biya kuɗin tara na karɓo, ko iya kuɗin ka na cire lokaci guda in baka.
Malam, ban san duk wannan ba, bai shafe ba, bai daman ba.
‘Yar talaka ‘yar baiwa ba duk mutane ba, ‘yar talaka bar kuka. Sashen mutane da idanu suke kallo, bar duba rigar wani har kai margwalo. Shi arziki kashi ne duk sanda ya bullo, to dole sai ka yi shi kowa na bai so ba.
Sai ku shiga manhaja ta YouTube, ku rubuta Sa'a Dai TV, ku yi mana subscribe, ku taɓa ƙararrawa. Wannan zai ba ku damar samun kallon fina-finanmu da zarar mun ɗora su.